Bismillahir Rahmanir Rahim. An rarraba gardama. Babi na uku. A ɓangaren Laila, kwata-kwata bata ma san wainar da yake toyawa ba a zuciyarsa da tunaninsa. Saboda ita duk abin da ke gudana a tsakaninsu tana kallon sa ne a matsayin 'yan uwantaka da sabo tare da haɗuwar jini. Kuma da akwai mai sakewa da son shige mata a cikin 'yan uwan kamar sa, za ta iya hakan da shi. Kuma shi ma dalilin da ya sa shaƙuwar ta fi yawa saboda yana yawan kulawa da ita, wanda baya yi wa 'yan uwansa. Sai ta ɗauki hakan akan Allah ne ya haɗa jininsu kawai. Wannan kenan. Yau ta kama Juma'a, rana ce da Alhaji Tsoho ya ware domin ganawa da iyalansa baki ɗaya don samun tattaunawa akan al'amuran da suka shafi family da kuma wasu sabgogin idan sun taso. Bayan an sauko sallar Juma'a ne kowa ya nufi sashen Alhaji Tsoho don sun san da zaman wannan ka'idar a duk sati. Kowa ya hallara a gurin, mata zaman su daban mata, haka mazan kuma a cikin wannan babban falon nasu ake kan kawo abinci da drinks kala-kala da ruwa tare da sauran abubuwan buƙata. Nan aka fara cin abinci bayan kowa ya halarta cikin natsuwa da kulawa tare da ɗan sakewa irin ta ahali ɗaya. Bayan kowa ya ci ya ƙoshi, mai masa aikin sashen su Laila ne suke tattara komai suka tsaftace gurin suka fice. Nan aka mai da hankali kan taron saboda yadda aka saba musu abun faɗa za su faɗa. Haka ma masu shawara ko ƙorafi ko dai wata damuwa. To yau ma haka ce ta kasance. Bayan an nutsu, Alhaji Tsoho ne ya buɗe guri da addu'a wa zuri'arsa. Sannan ya yi musu nasiha kamar yadda ya saba akan zumunci da haɗin kai tare da ƙaunar juna da tsoron Allah. Kafin nan ya ba da dama ɗaya bayan ɗaya kowa ya faɗa abin da ke ransa. Haka kowa ya ɗan faɗa nasa. Bayan an gama ne ya ce, "To ni yau magana ta akan yaron nan ne. Yaran maza duk sun girma, kowanne ya kama aikin da yake kuma alhamdulillahi suna tafiya daidai. Haka ma 'yan matan ga su nan kowacce tana jami'a karatu, don ina ga lokaci yayi da kowannensu maganar aure za ta hau kansa. Don haka a yau nake ba da dama da umarnin kowa ya fara shirin fitar da abokin rayuwa, aure za a yi muku insha Allah." Zubairu na jin hakan wani irin nannauyan farin ciki ya cika zuciyarsa saboda faɗuwa ce ta zo masa daidai da zama. Ba zai yi sanya ba, don haka ya saki murmushin farin ciki bayyana akan fuskarsa. Ya kalli Alhaji Tsoho ya ce, "To ni dai insha Allah na riga na samu matar da nake so nake kuma ra'ayi da sha'awar aura. Dama lokaci kawai nake jira don ita ma mun daidaita da juna." Ya faɗa yana kallon Laila wadda aka ci sa'ar ita ma shi take kalla saboda shi ne yake magana. Sai dai Jabir ya ƙarasa faɗa yana kallon Jabir cikin 'yar dauriyar raha. Laila ganin kallon da Zubair ɗin ke mata yasa ta ɗauke kai daga kallonsa saboda duk shaƙuwarta da shi ita ba ta son kallo sam. Wani kallon ya kuma sakar mata wanda ta kasa tantance na meye kuma ma me hakan ke nufi. Yana magana da su Alhaji Tsoho yana kallon ta. Ita fa ta kasa gane kan yayi Zubair kwanan nan. Wasu irin abubuwa yake mata da yake ɗaura kanta? To me yake nufi da saka ta jin kamar za ta daina shirin da shi kuma? Tunaninta ne ya tsaya lokacin da ta ji Zabir na faɗin, "To ai ni ma na samu mata, jira nake mu sasanta kan in faɗa saboda ba mu daidaita ba tukunna. Dan ban gabatar da maganar ba dan ba da lokaci ta sake tukunna." Numfashi Alhaji Tsoho ya saki yana cewa, "To alhamdulillah, tunda duk kuna da waɗanda kuke nema, insha Allahi komai zai zo a sauƙaƙe idan an bincika. Duk da hakan dai na ba ku lokaci ku je ku daidaita ɗin kamar yadda kuka ce ba ku gama daidaituwa ba. Ku je ku sake fahimtar juna kafin iyaye su shiga maganar." Da haka aka rufe taron da addu'a aka watse akan ɗan lokacin da aka ba su ƙanƙani. Su Laila kuwa shi ma aka bar maganar su har a gama tasu Zubair da Jabir ɗin. Wani irin iska ake kaɗawa mai daɗi da sanyi-sanyi. Kasancewar akwai ɗan hadari a garin wanda yake hankaɗo labulen windon ɗakinta. A hankali yana dukan fuskarta da ke fuskantar windon kwance kan lallausar filon gadonta da take kai a lafe. Idanuwanta a lumshe cikin ɗan tunanin da ya ɗauke ta. Sake jin numfashi ta a hankali saboda yanayin yana tuno mata da rayuwarta a America sosai. Har dai idan tana tare da mate ɗinta Salman, wanda suka rabu suna tsaka da jin daɗin su na yanayin rayuwar 'yanci da gata tare da wayewa da shaƙuwarsu. Miƙewa ta a hankali ta zo bakin ƙaton windo ɗin ta tsaya tare da lumshe idanuwanta. Iskar na ci gaba da saukar mata. A hankali ta lumshe ido, ta buɗe a hankali, ta buɗe baki da siririyar murya ta furta, "I really miss you, my Salman, Mom and Stalin City. Da na san maganar aure za a yi min da ban yarda ko kaɗan na dawo ba, saboda I'm not ready for it, saboda baya cikin shirin rayuwar da nake wa kaina fatar yi yanzu, sai gaba na shirya hakan. Na ɗauka alƙawarin da na dawo zan ci gaba da karatuna a nan, amma gashi ana neman sauyawa rayuwa ta tsari ga baki ɗaya.
Ta hanyar da ban taɓa kawowa a rai ba yanzu. Bana tunanin zan samu nutsuwar karatun da nake fatar yi matuƙar aka ci gaba da tayar da maganar fiddo da miji da aure. This is something that I cannot handle lokaci ɗaya. I can't. Ban san ta yaya zan yi aure yanzu ba ba tare da na yi karatu mai zurfi ba. Bayan na yi zama a ƙasar waje tsawon lokaci, a ƙarshe na ƙare a aure ba tare da na kammala karatun ba. Tabbas, da na san karatun zai samu tangarɗa da irin wannan barazanar, da ba zan taɓa dawowa ba, sai na gama na kammala. Motsin da ta ji daga wajen windon ya sa ta buɗe idanuwanta da ke lumshe tun ɗazun. A hankali ta sauke inda sautin motsin ya shiga kunnenta. Tsaye yake bakin windo ɗin ɗakin sa na mai gadi da ke jikin bakin babban gate ɗin. Yana waya a cikin natsuwa da rashin hayaniya. Hannunsa ɗaya sanye cikin aljihun wandon kayan da ke jikinsa. Fuskarsa ga baki ɗaya a kame take. Ƙirjinsa da haifarsa duk sun sake bayyanar da zallar natsuwar da yake tare da ita. Ɗauke kanta ta daga kallon gurin tana ɗan juyawa gefen ta bawa saitin ƙofar ɗakin sa da take facing daga saman ta windon. Ta ɗan rintsa ido. Tana sauke numfashi tare da yamutsa fuska saboda jin tsayuwar bakin windon. Ta fita ranta tana daga ƙafarta. Ta ji ya sauya harshen maganarsa zuwa wani British English da ya sanya ta dakatawa. Tana kasa juyowa saboda wani irin mamaki da firgici mai ƙarfi da ya so shigarta. Don kuwa tabbas baka iya British English idan ba zama kai mai tsayin gaske ba a cikinsu. Turanci ne mai ɗan wuyar iyawa, amma yadda yake yin sa cikin kwanciyar hankali da natsuwa tare da ƙwarewa ya tabbatar da ba sabon abu ba ne a gurinsa. Ta waiwayo a hankali ta kalla inda yake ɗin, ta tabbatar da shi ne ke turancin ba wani ba. Ba ƙaramin mamaki ta kuma shiga ba, tabbacin dai shi ne mai yin wannan turancin, wanda za ta ce ya dama ta ya shanye, duk da kuwa zallar turancin da ya zaune a bakinta. Kasa gasgata hakan kanta ta yi, ta girgiza kai tare da ɗan yamutsa fuska, tana ƙoƙarin ɗauke kai daga kallon gurin. Shi kuma yana ɗago kansa, take idanuwanta suka shiga cikin nasa. Ba shiri ta ɗauke kai tana juyawa ta bar gurin. Ga baki ɗaya tana ɓata fuska, saboda ba ta so har ya san da ta san da Allah ya yi halittarsa ba a gurin. Ta ɗan saki ƙaramin tsoki tana ƙarasawa kan couch ta zauna, tana watsar da al'amarinsa daga gabanta, don baya cikin abubuwan da za ta iya ɓata lokacinta tuno wani abu a kansa. Ɗauke nasa kan yayi shi ma tare da janyewa daga jikin windon saboda yanayin kayan da ke jikinta. Don kuwa armless shirt ce a jikinta navy blue da three-quarter wando black. Ya kashe wayarsa ga baki ɗaya saboda ya gama wayar, ya maida ta ma'adanarta ya ijiye yana sauke numfashi a hankali da fatar yarinyar da ta gansa yanzu ɗin yana wayar bata fahimci zancen da yake ba. Haka dai ya janyo rigar yadi mai arha da yake ɗorawa kan kayansa so da dama don ɓoye darajar su, ya sanya a kai, ya ɗauka ƙaramar Nokia ɗinsa da ta ji roba ko ina, ya fito ya nufi gurin zamansa na gadi. Ya zauna yana kunna rediyo a wayar, ya jingina ya lumshe fararen idanuwansa yana sauraron rediyon hankalinsa kwance. Ta ɓangaren ta ita ma wayarta ta ɗauka ta danna kiran mom. Suna gama magana ta danna kiran Rosalind Nene ɗin gidan da landline ɗin gidan. Cikin sa'a ko ita ta ɗauka suka hau fira. Washe gari fira take da dadinta akan za ta je Kaduna gurin kakarta ta gurin mamanta saboda tana buƙatar space daga gidan ta je inda za ta samu natsuwa. Sai ga Jabir ya shigo falon da sallama a natse cikin farin yadin ambassador da ya yi masa kyau, sai ƙamshi yake, fuska a washe. Dad da Anti Basma ne kaɗai suka amsa sallamarsa a fili, ita kuwa a sirrance ta amsa tana duba message ɗin da ya shigo wayarta saboda dama har yanzu ba wata sake a tsakaninta da shi har yanzu ɗin. Ƙarasowa ya cikin nutsuwa ya ɗan rankwafa ya gaida daɗin da Anti Basma, ita ma ta ɗan gaida ta sama-sama ya amsa. Yana kallon gefen ta kafin ya natsu gaban daɗin ya ce, "Dadi, dama Kaduna zan tafi, amma kwana 2 kawai zan yi na dawo insha Allah. Shi ne na ce bara na zo na yi muku ban kwana saboda yanayi na tafiya da hanya da babu kyau yanzu." Kallonsa daɗin ya yi kafin ya kalli Laila da bata daina amfani da wayar ta ba har lokacin ya ce, "Alhamdulillahi, tun daga ka ina ga zaka wuce da Laila, saboda haka maganar tana so ta je Kaduna gurin Hajiya Babba muke dama, ina tunanin direban da zai kai ta saboda ni ma ina son tafiya da Nunu direba gobe insha Allah. So ina ga ka je da ita ɗin jibin, idan ka gama aikin ka sai ka biya ka ɗauko ta ku dawo tare, ba sai Ta yi kwanaki da yawa ba, tunda kwana biyun ma sun isa insha Allah. Ok, to shikenan, insha Allah Daddy, ya faɗa yana kallon gefen da take zaune. Kallon Daddyn ta yi kamar za ta yi magana saboda ba hakan ta so ba. Amma ganin har Anti Basma da kuma Jabir ɗin duk a zaune, sai ta fasa magana. Ba don ta so ba ta miƙe ta nufi hanyar sama. Ta haye ta nufi bedroom ɗinta ta shige kai tsaye. Ta shiryo kayanta cikin wani ƙaramin luggage. Ta shiryo ta fito sanye cikin doguwar Turkish gown. Suka yi sallama da Daddyn, ta fito tare da Anti Basma da ta rako ta har mota suka shiga suka wuce. A hanya ta yi mamaki sosai na yadda ya taƙarƙare ya rinƙa janta da fira. Sama-sama take amsa masa har suka isa Kaduna. Duk iya ƙoƙarinsa ya bayyanar da shi na son su saba fiye da kowa, ita dai sama-saman ta rinƙa ɗan tankawa har suka isa gidan Hajiya Babba. Da gudunta ta faɗa jikin tsohuwar tana dariya. Ita ma dariyar take don kuwa ba ƙaramin farin ciki ta yi ba da ganin jikar tata. Nan aka hau hidimar maraba da su, ana ta kawo kayan motsa baki da 'yan ciye-ciye. Tare da Jabir suka ci abincin dare a gidan, don bai bar gidan ba sai dare sosai. Bayan sun sha firar da Hajiya Babba, ya ƙara cusa kansa da kyau da kyau. Ya samu guri wurin Hajiyar kafin ya tafi. Bai sake dawowa gidan ba sai bayan kwana 2 da za su koma kafin ya taho. Sai yamma suka baro Kaduna. Ana kiran magariba suka iso Abuja. Salloli ta yi, bayan ta yi wanka kai tsaye ɓangaren tsoho ta nufa. Zaune suke su biyu kaɗai a falon kan babbar dardumar da ke shimfiɗa a falon. Suna cin abinci. Ruwan black tea yake kurɓa a hankali cikin ƙwarewa da iya shan su, don har wani lumshe ido yake yi. Da siririyar sallama ta shigo. Tana kallon Alhaji Tsoho ta ga shi fruit yake ci. Siririn tsaki ta ja wanda ya sa suka sake ankara da shigowarta, amma duk da hakan shi bai ɗago ba saboda wani irin masifaffen miskilanci da ke cinsa. Alhaji Tsoho da ya kalle ta cikin yi mata gyara ya ce, "Babban rashin ɗa'a ne ƙarami ya yi tsokiya inda manyansa suke. Ki gyara hakan a gaba, ki kiyaye." Ajiyar zuciya ta yi da na sanin zuwa na neman shigarta, ta daure ta gyaɗa kai a hankali ta yana cewa, "Hidima kake haka abin ko gayyata Alhaji Tsoho, naga ana ta ciye-ciye. Azumi nake yi duk ranar Litinin da Alhamis, haka ma Yasir, shi yasa duk ranar nake gayyatar sa mu sha ruwa tare, tunda iyayenki ba za su iya ba, hidima ta musu yawa." Guntun murmushin yaƙe ta tana yamutsa fuska don tuni ta fasa zama, ta juya tana cewa, "To a sha ruwa lafiya, bari na je nima na gaida su Umma." Lokaci ya ɗan ja tun dawowarta, wanda gashi yau take cika wata 4 da dawowa gida, kuma yau ne za ta fara zuwa school saboda ƙarasa ci gaba da karatunta, wanda za ta fara digiri ne tun bata gamo karatun ba a can. Ado ta ci na musamman, duk da ba ta wata kwalliyar ƙyale-ƙyalen fuska ba, yawanci adonta na suturar ta ne masu tsada da rashin ƙyale-ƙyalen su ma. Doguwar Bahrain gown ce a jikinta navy blue, sai ƙaramin belt da ke naɗe a kanta, wanda ya rufe cikakken gashinta da ke tsefe a ɗaure, sai zuba ƙamshin Escort Red Night take yi, tare da wani oud mai sanyin ƙamshi. Jaka ta ɗauko da wayar ta ta fito falo. A dining ta tarar da su Dad ɗinta, tuni ta ja kujera ta zauna tana cewa, "Good morning Papa, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillahi Laila, kin tashi lafiya? Ya shirin fara zuwa makaranta?" "Lafiya ƙalau Dad," ta faɗa tana zaunawa cikin natsuwa, tana kallon abubuwan da ke kan tebul ɗin. Dad ɗinta yana kallon ta ya ce, "Laila, karatun nan da can ba ɗaya ba ne ba. Sai kin yi haƙuri kin maida hankali sosai. Akwai ɗan wahala a yanayin karatun, amma idan kin daure kin maida hankali, lokaci ƙanƙani za ki ga kin saba. And sai kin maida hankali sosai akan kula da mutunci, saboda akwai marasa kamun kai neman shiga hurumin da ba nasu ba. So ki kula da kanki sosai." A hankali ta ɗan ɗaga kai tana cewa, "Ok, insha Allah zan kula Daddy." Waiwayowa ɗayan gefen ta yi ta kalli Anti Basma a natse cikin ɗan girmamawa ta ce, "Ina kwana Anti?" "Lafiya ƙalau Laila, ni ma dai ina sake tunatar da ke akan lura sosai a school ɗin. Allah ya taimaka ya bada sa'a ya sa a gama lafiya." "Amin," ta ce a natse tana miƙewa bayan ta gama shanye sauran tea ɗin da ke cup ɗin hannunta da ta haɗa saboda ta fara latti. Key ɗin sabuwar mota Daddyn ya miƙa mata yana cewa, "All the best." Da sauri ta karɓa cikin murna, kyakkyawan murmushi na yalwata kyakkyawar fuskar ta tace, "I love you Daddy." "Na gode." Da murmushi akan fuskar ta ta fice daga falon tana sake gyarawa jakarta zama a hannunta. Ɓangaren su Zubair ta fara zuwa.
Ta gaida Umma da Baba kafin ta wuce sashin su Siyama. Nan ma ta gaida su Momi da Abba kafin suka fito da Siyama, don ita ma Siyama can jami'ar take karatu. Tuni dan ma tana gab da gamawa, don haka tare suka fito, ita ma a shirye suka nufa sashin Alhaji Tsoho. A can suka haɗu da Zubair suka tsaya shiririta har ya sa suka ƙara latti. Kafin suka fita suka nufa motar da ke fake a ƙaton harabar gidan cikin jerin motocin dadinta. Tana shiga motar ta ta fara danna horn saboda tun wuri ya buɗe mata gate ɗin, don a ɗan yanda ta fahimta yana da slow akan aikinsa, wanda hakan ke ɓata ranta da masu aiki so da dama don ba ta son slow a aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.